Shugaban ƙasa Tinubu zai tafi ziyarar aiki a ƙasar Turkiyya. NDLEA ta kama 'yar Brazil da ƙwayoyi na Naira biliyan 3 a filin jirgin sama na Abuja. Rundunar sojin ƙasa sun kashe 'yan ta'adda shida a jihar Zamfara. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, jiragen ruwa 20 za su sauke kwantena 10,273 a tashoshin jiragen ruwa na Lagos. A labaran wasanni kuwa, Cunha ya ci ƙwallo a ƙarshen wasa ya ba Manchester United nasara a gasar Premier League. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasar Turkiyya a yau Litinin 26 ga watan Janairu domin ziyarar aiki ta ƙasa a wani yunƙuri na ƙarfafa alaƙar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata, ta ce ziyarar na da nufin faɗaɗa haɗin gwiwa a muhimman fannoni da suka haɗa da tsaro da ilimi da ci gaban al'umma da ƙirƙire-ƙirƙire da kuma sufurin jiragen sama. Sanarwar ta ce wannan ziyarar na zuwa ne bayan ziyarar aiki da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya kai Najeriya a ranakun 19 zuwa 20 ga watan Oktoba shekarar 2021 da ta gabata, wadda ta ƙara ƙarfafa alaƙar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. Daga cikin tawagar shugaban ƙasar da ke halartar tattaunawar diflomasiyya akwai ministan harkokin waje Yusuf Tuggar da ministan shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi SAN da dai sauransu. Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kama wata 'yar ƙasar Brazil mai shekara 30 mai suna Ingrid Benavides a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, ɗauke da kilogram 30.9 na ƙwayoyi da darajarsu ta haura naira biliyan 3. An kama wadda ake zargin ne a ranar Juma'a 23 ga watan Janairun shekarar 2026, jim kaɗan bayan isowarta Abuja ta jirgin Qatar Airways, biyo bayan sa ido da bayanan sirri da aka tattara tun da farko. A cikin wata sanarwa da kakakin NDLEA Femi Babafemi ya fitar ranar Lahadin da ta gabata, ya bayyana cewa an ɓoye miyagun ƙwayoyin ne a cikin fakitoci 21 na kofi na Brazil da aka kulle daga masana'anta, waɗanda aka samu a cikin jakunkuna biyu da ta kai don dubawa. A cewar hukumar, gwaje-gwajen ɗakin bincike sun tabbatar da cewa farin sinadarin da aka gano a cikin fakitocin kofin na ƙwayoyin lamari ne da ya zama mafi girma da aka taɓa yi a filin jirgin saman na Abuja. Rundunar sojin ƙasa ta 8 Division Garrison Strike da ke aiki a ƙarƙashin Operation Fansan Yamma sashe na biyu sun kashe 'yan ta'adda shida a jihar Zamfara. Wannan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar Captain David Adewusi ya fitar, inda ya ce nasarar ta biyo bayan jerin hare-haren farmaki da aka tsara tare domin raunana ayyukan 'yan ta'adda a yankin. A cewar sanarwar, hare-haren sun haifar da lalata sassan 'yan ta'adda da ƙwato makamai da harsasai, tare da ceto wata ƙaramar yarinya da aka sace mai suna Halira Ibrahim. Rundunar sojin ta sake jaddada ƙudurinta na ci gaba da kai hare-haren farmaki domin maido da zaman lafiya da tsaro a jihar, tare da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Sace masu ibada 177 a Kurmin Wali ya sake janyo hankalin jama'a kan ƙalubalen tsaron da ƙasar ke fuskanta. A bisa haka ne gidan talabijin na Standard Voice ya nemi ra'ayin masani kan harkokin siyasa Sa'id Usman Gombe a cikin shirinmu na musamman mai suna bitar labaran ƙarshen mako.
Wani mai sharhi akan al'amuran siyasa Sa'id Usman Gombe ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda gwamnati ta nuna rashin amincewa da labarin a farkon tafiya, inda daga baya ta yi amai ta lashe, wanda ya sanya shakku a zukatan jama'a game da tabbacin shawo kan al'amarin.
Wani abu irin wannan ya faru, a ce wai ana takaddama abin ya faru, a ce a'a ba mu da masaniya ko kuma sai mun yi bincike. A ita hukuma kullum kai komo take akan mutanen take shugabanta.
Tana jin motsin abubuwan da suke faruwa. Shi yasa ake da station a wurare daban-daban.
Mai sharhin ya ce kawo ɗauki cikin gaggawa zai ƙara ma jama'a ƙwarin gwiwa wajen bayar da tasu gudunmawar.
Ba da baki ake yin shi ba, ana yin shi ne a zahiri. A zahirin nan ka yadda cewa akwai matsalar, sannan za ka magance shi. Duk inda baka yadda cewa akwai matsala ba, to za ka yi ka magance shi. Amma in aka yadda cewa matsalar yana nan, to matakan da za mu magance shi ɗin su ma suna nan.
Malamin ya kuma ce akwai wagegen gibi game da ƙoƙarin gwamnati da kuma abin da ke faruwa a ƙasa.
Ƙasar Najeriya ce take kai wa wasu ƙasashe tallafi na harkar tsaro. Muna da sojoji, muna da ƙwarewa, amma za a iya ɗaukan sojojinmu mu je mu kwantar da tarzoma a wasu ƙasashe.
Ya kuma nuna mamakinsa na yadda jami'an tsaro suke bayar da gagarumar gudunmawa a harkar tsaron wasu ƙasashe, amma ake samun tafiyar hawainiya a gida.
To ashe idan har muna da ƙarfin iko irin wannan, kuma a ce sai ka bar gidanka a buɗe, ka bar gidanka ba tsaro, in har muna da irin wannan ƙarfin da Allah ya bamu mu Najeriya, muna da irin wannan baiwar, to ya kamata a ce mu yi amfani da shi wajen tsare gidanmu.
Malamin ya amince da cewa rashin kyakkyawar manufa da rashin ƙarfafa ma soji gwiwa da cin hanci da rashawa da kuma siyasantar da al'amarin tsaro suna daga cikin abubuwan da ke kawo tarnaƙi ga harkar tsaron Najeriya. Ga yawancin al'umma dai, abin da ya faru a Kurmin Wali ya fi ƙarfin batun tsaro, amma ya tuna musu cewa faɗin gaskiya akan lokaci shine matakin farko na daƙile ayyukan 'yan ta'adda. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Alhaji Muhammad, SVTV.
Madalla. Babban daraktan kamfanin Shell PLC na duniya, Wael Sawan, ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa samar da kyakkyawan yanayi da ke baiwa zuba jari damar bunƙasa tare da dawo da ƙwarin gwiwa masu zuba jari. A yayin wata ganawa da shugaba Tinubu a fadar gwamnati da ke Abuja, Sawan ya bayyana cewa Shell na ƙara zurfafa da faɗaɗa jarin da take zubawa a Najeriya, inda ya ce kamfanin tare da abokan hulɗarsa a shirye yake ya zuba ƙarin dala biliyan 20, musamman sakamakon shugabancin mai ƙarfi da jajircewa na shugaban ƙasa. Yayin da yake jero sabbin jarin da Shell ta zuba kamar dala biliyan 5 a aikin Bonga North, dala biliyan 2 na HI da kuma aikin iskar gas zuwa NLNG. Sawan ya jaddada cewa kamfanin ya ƙudiri aniyar ci gaba da zuba jari na dogon lokaci a ƙasar nan, yana mai nuni da tsayayyen yanayin tattalin arziki a ƙasar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya a ranar Litinin 26 ga watan Janairun wannan shekarar. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ranar Lahadin da ta gabata, ya ce gwamna ya yanke shawarar komawa tsohuwar jam'iyyarsa ta APC bayan tuntuɓar abokan shawararsa na siyasa da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamna Abba ya ce sake komawa jam'iyyar APC zai ƙara ƙarfafa alaƙa mai ƙarfi tsakanin gwamnatin jihar da ta tarayya, wani abu da sanarwar ta ce zai samarwa jihar ci gaba da ƙarfafa tsaro da inganci a jihar. A ranar Juma'ar da ta gabata ne gwamnan ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ta NNPP saboda abin da ya bayyana da rikicin cikin gida da ke addabar jam'iyyar. Sai dai a lokacin bai bayyana jam'iyyar da zai shiga ba. A wani labari kuwa, kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ya sauka daga mukaminsa sakamakon rikicin siyasar da jihar ta shiga. A cikin wata sanarwa da kwamishinan ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata, ya ce ya ɗauki matakin ne saboda gwamnatin da yake aiki a cikinta ta kauce wa tsarin siyasar da aka yi gwagwarmayar kafa ta a jihar. Tun bayan ficewar Abba Kabir daga NNPP tare da barin Kwankwaso, masana siyasa da masu bibiyar ta ke hasashen samun rabuwar kawuna tsakanin manyan kusoshin gwamnatin jihar. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ce gwamnatinsa za ta gabatar da dokokin haramta abin da ya kira almubazzaranci a lokacin aure a faɗin jihar. Ahmad Aliyu ya bayyana haka ne a lokacin ƙaddamar da masallaci da makarantar Zawiyar Sheikh Aliyu Banza da aka sabunta. Gwamnan ya ce matakin ya zama wajibi saboda yadda ake samun ƙaruwar wahalhalun da ake ɗorawa mutane da ke shirin yin aure ta hanyar tsara abubuwa bai zama wajibi ba. Lamarin da ya sa matasa maza da mata suka isa aure ke shan wahalar yin auren.
Matakin na zuwa ne bayan da a baya-bayan nan wani bidiyon wata yarinya a jihar ya ɓulla da aka yi wa kayan lefe na gwamman akwatuna da motar hawa, lamarin da ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Gwamnatin jihar Anambra ta sanar da dakatar da batun zaman gida a ranar Litinin a jihar cikin gaggawa. Hakan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakatariyar hukumar kula da ilimi na matakin farko ta jihar, Mgbemena Lovelyn, a madadin hukumar. Sanarwar ta ce wannan umarnin na nufin duk wani ma'aikaci mai koyarwa a aji ko marar koyarwa wanda ya kasa zuwa makaranta ko ofis a ranar Litinin zai karɓi kashi 20 na albashinsa ko kuma ya yi asararsa baki ɗaya. Manyan sassan jihar Anambra sun kwashe shekaru da dama suna gudanar da zaman gida na mako-mako a kowace ranar Litinin, lamarin da ke dakatar da harkokin kasuwanci da zamantakewa a faɗin jihar. Shirin Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ya bayyana damuwarsa kan yiwuwar ƙaruwar matsalar yunwa a ƙasar nan a wannan shekarar sakamakon matsalolin tsaro, matsin tattalin arziki da ƙalubalen sauyin yanayi. Hukumar ta duniya ta yi hasashen cewa miliyoyin mutane na iya fuskantar ƙarancin abinci a watanni masu zuwa idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba domin tabbatar da wadatar abinci, musamman a yankunan da matsalolin tsaro suka shafa. Muhammad Alhaji Musa na ɗauke da ƙarashin labarin.
Hukumar ta yi hasashen cewa miliyoyin mutane za su fuskanci rashin abinci, musamman yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula. Wannan batu dai ya jawo mabambantan ra'ayoyi da muhawara daga 'yan Najeriya. A wata hira da gidan talabijin na Standard da wasu 'yan ƙasa sun yadda da wannan hasashe, inda suka ƙara da cewa rashin tsaro ya ta'azzara wannan batun, inda manoma da yawa suka kasa kaiwa ga gonakinsu don nomawa.
Gaskiya ni abin da na sani, akwai yunwa a Najeriya, gaskiya akwai.
Ba mu da tsaro. Kana ji na? To wannan abin zai iya kawo yunwa, ina kawo ma yunwa, ba wai zai iya kawo yunwa ba.
A wani ƙaulin kuwa, wasu da aka hira da su sun ce duk da dai matsalar ƙarancin abinci a ƙasar tana da ƙamshin gaskiya, amma faɗuwar farashin kayayyakin abinci a kasuwanni da kuma ƙaruwarsa ya nuna rashin sahihancin.
Yawwa, magana da ake cewa wani wai a Najeriya rankata awa a duniya gaba ɗaya wai Najeriya ta fi kowace ƙasa yunwa. Wannan kowa ya faɗi wannan magana ya faɗi ƙarya ne, ya faɗi sirran shi ne kawai, ya faɗi da dan ya ji daɗi. Najeriya ba a cewa ana yunwa, sai dai a ce ko ba kuɗi ba sauransu ba waye kaza kaza dai gashi nan da sauransu. Amma magana ce ba akwai yunwa a Najeriya, wannan kawai mutum ya faɗi ƙarya ne.
San na ce ko ba su san ma Najeriya ba. Najeriya musamman ma a nan arewa ba maganar yunwa ake yi ba.
Masana sun bayyana cewa akwai kamshin gaskiya a dukkan waɗannan ra'ayoyi, inda suka kara da cewa a yayin da farashin abinci ke sauka a birane, abin ba haka yake ba a ƙauyuka da garuruwan da ke fuskantar hare-haren 'yan ta'adda. A yayin da wannan takaddama ke gudana dai, masu ruwa da tsaki sun bayar da shawarar a bayar da azama wajen daƙile ta'addanci da kuma tallafawa manoma domin shawo kan al'amuran matsalar abinci a ƙasa. Yanzu dai 'yan Najeriya sun zura ido tare da fatan wannan hasashen na ƙarancin abinci bai zamo gaskiya ba. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Alhaji Muhammad.
A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, ana sa ran jirage guda 20 za su iso a tashoshin jiragen ruwa na Apapa da Tin Can Island da Lekki Deep Seaport a wannan makon. Wakilinmu Muhammad Alhaji Musa na ɗauke da ƙarashin labarin.
Kamar yadda rahoto daga hukumar jiragen ruwa ta Najeriya ya nuna, ta ce jiragen suna makare ne da man fetur da kuma tsoffin motoci. A ƙarshen makon ne dai wani jirgin ruwa mallakar kamfanin Mediterranean Shipping Company Nigeria Limited da kuma wani jirgi MSC India suka sauke kayansu a bakin kamfanin MRS Oil da ke gabar sauke kaya na Tin Can. Wani jirgin ruwa mai suna Matrix Pride ya sauke tan 15,000 na kalanzir, yayin da wani jirgin mai suna Ana M shi ma ya sauke wasu kayayyakin domin fitar da su ƙasashen waje. Har yanzu a labarun kasuwanci, ƙungiyar cinikayya tsakanin bankuna na Najeriya ya jaddada rawar da tsabar kuɗi da kuma hada-hadar kuɗi ta yanar gizo ke taka wajen kasuwanci. A lokacin da take jawabi, A wurin taron masu gudanarwa na bankunan a Ikko, babbar daraktan kasuwanci da kayayyakin na NIBSS, Ngova Nwanko, ta ce dole a faɗaɗa tunani da fito da sabbin dabaru yayin da hada-hadar kuɗi ta yin amfani da hanyoyin zamani ke ƙara faɗaɗa. Nwanko ta yaba ma bankuna wajen ƙara faɗaɗa ayyukansu, inda ta lura cewa hada-hadar kuɗaɗe a watan Disambar 2025 da ta wuce an yi su ne ta hanyar amfani da fasahar zamani ba tare da wani koke daga jama'a ba. Ta ce amfani da zanen yatsu wajen fitar da katunan kuɗi ya taimaka wajen rage wahalhalu da masu ajiya ke fuskanta. Shi ma Babban Bankin Najeriya ya ce zai fitar da wani tsari wanda zai buƙaci bankuna da su ƙara zuba jari wajen amfani da katin cire kuɗi domin samun sahalewa daga babban bankin. Ƙarshen labarin kasuwancin kenan. Musa Alhaji Muhammad, labarun SVTV.
A fagen wasanni kuwa, Matheus Cunha ya ci ƙwallon nasara a cikin mintuna na ƙarshe cikin salo mai ban ƙayatarwa, inda Manchester United ta doke jagororin Premier League da Arsenal a wasa mai cike da ƙwallaye biyar da aka buga a filin Emirates Stadium. Wakilinmu Shamsuddin Abubakar Sadauki na ɗauki da ƙarashen labarin.
Rashin nasara ta farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi a gida wannan kakar wasa, bayan da manyan abokan hamayyarta ta fafatawar kambun Manchester City da Aston Villa suka samu nasara, ya rage musu tazarar jagoranci zuwa maki huɗu. Arsenal ta fara wasanta da ƙarfi matuƙa, inda ta samu nasarar jagoranci a minti 29 bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Lisandro Martinez ya zura ƙwallon cikin ragarsa. Sai dai masu masaukin baƙin sun baiwa Manchester United damar dawowa wasan bayan kuskuren wuce ƙwallo daga Martin Zubimendi ya ba wa wato Mbeumo damar fuskantar raga. Dan wasan United ɗin ya wuce David Raya cikin natsuwa ya zura ƙwallonsa cikin ragar babu mai tsaronta. A wani ɓangaren kuma, Barcelona ta tashi da maki ɗaya a gaban babban ƙungiyar hamayyarta ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a saman teburin La Liga bayan samun nasara cikin kwanciyar hankali a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Oviedo a daren jiya. Dani Olmo ne ya buɗe cin a mintuna 52, inda ya tura ƙwallo a ƙasan kusurwar raga. Mintuna 5 kacal bayan haka, Raphinha ya ƙara wa Barcelona ta biyu da bugun ƙwallo mai laushi a sama da mai tsaron ragar Oviedo, Aaron Escalante, bayan da ya yi amfani da kuskuren David Costa. Matashin ɗan wasan Spain Lamine Yamal ya tabbatar da nasarar a minti na 73 da kyakkyawan bugun bicycle kick daga ƙwallon da Olmo ya ɗaga cikin akwatin fenariti. A wani ɓangaren wasan kuma, magoya bayan da ke shirin halartar gasar cin kofin duniya ta 2026 a Amurka, Canada da Mexico na iya fuskantar ƙalubalen biza. Sai dai wani sabon tsari na neman sauƙaƙa tafiye-tafiye ya fara aiki. Tsarin FIFA Prioritized Appointment Scheduling System (FIFA Pass), wanda shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a watan Nuwamba, ya fara aiki ne a wannan mako. Tsarin na taimakawa magoya baya daga ƙasashe da ƙungiyoyi da suka samu gurbin halartar gasar wajen samun saurin ɗaukar alƙawarin neman bizar. Ma'aikatar Harkokin Wajen Amurka na jaddada cewa samun FIFA Pass ba ya nufin an tabbatar da biza, dole ne duk da masu nema za su cika sharuɗɗan tsaro da ƙa'idojin biza. Magoya baya daga ƙasashen da ke cikin shirin US Visa Waiver Program, ciki har da yawancin ƙasashen Turai, Birtaniya, Japan da Australia, ba sa buƙatar FIFA Pass, za su iya shiga Amurka ta hanyar ESTA (Electronic System for Travel Authorization) na tsawon kwanaki 90. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsuddin Abubakar Sadauki, labaran SVTV.
To madalla. Masu kallon mu duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku, ga bitar muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasa Tinubu zai tafi ziyarar aiki a ƙasar Turkiyya. NDLEA ta kama 'yar Brazil da ƙwayoyi na naira biliyan 3 a filin jirgin sama na Abuja. Rundunar sojin ƙasa sun kashe 'yan ta'adda shida a jihar Zamfara.
A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, jiragen ruwa 20 za su sauke kwantena 10,273 a tashoshin jiragen ruwa na Lagos. A labaran wasanni kuwa, Cunha ya ci ƙwallo a ƙarshen wasa ya ba Manchester United nasara a gasar Premier League. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.